Babu zancen ɗorawa ko ci gaba kuma. To yin abu ya ƙi wafa, wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan aka ga cewa wancan da hanyoyin an bi abu bai daidaitu ba, yanzu an sami shiqaq bainihima. Malamai suka ce khiftum anan tahaqqaqtum wa tayaqqantum, domin an sami tabbaci, an sami shiqaq. Da an bi waɗancan hanyoyin ba a sami warwarewa al'amari ba, wanda yake nuna cewa yanzu kam an sami shiqaq bainihima, an sami wato fito na fito kenan. Domin shiqaq shine an yakuna hadha fi shiq wa dhaka fi shiqqin akhar, wannan yana nan ɓangaren, wannan yana nan ɓangaren, an tsaya cirko cirko kenan. So an sami shiqaq. Ko kuma wasu malamai suka ce shiqaq din wato ba mina shaqqi ba ne, mina shiqqi ne, ba mina shiqqi ba ne, mina shaqqi ne, ko mina shiq, ba mina shaqqi ba ne, mina shiqqi ne. Ko dai zama daga ɓangare ɓangare, wannan yana nan, wannan yana, ko kuma wahala cewa yanayin ya ci tara, a sami fahimtar juna ko zaman lafiya ba zai yiwu ba saboda halin da aka samu kai a ciki. To wannan ya wato an sami shiqaq kenan, an sami shiqaq bainihima. To idan haka ta tabbata aka sami shiqaq bainihima, to me za a yi? Allah ta'ala ya ce fa ba'athu hakaman min ahlihi, sai a samo wato wasu masu hankali ko wani mai hankali mai tunani, dattijo ko wani masani na yadda za a gyara zamantakewa, a samo daga ɓangaren shi mijin, wa hakaman min ahliha, da kuma wato ainihin wanda zai hukunci ko zai wakilci ɓangaren iyalin matar. Wannan an kai ga wannan matsayin yana nuna cewa su a tsakaninsu ma'aurata ba su iya sun gyara tsakaninsu ba. Abu na farko da ake so, mataki na farko bayan waɗancan, in abu ya faru na rashin jituwa tsakanin ma'aurata, shine su ma'auratan a tsakaninsu su tsaya su gyara kansu, su sani cewa samun saɓani a tsakaninsu waɗanda suke zaune ba wani sabon abu ba ne ba, ba kuma abu ne da za a kare shi ba, ba kuma abu ne da za a ce ba za a same shi ba. Babban abin shine ya zama ana a fahimci yadda za a dinga warware matsaloli, amma a ce ba za a samu ba zai yi ba. To duk matsalolin kuma in sun faru, su yi ƙoƙari su tsayar da ita a tsakaninsu, su tsaya su warware ta a tsakaninsu. Duk lokacin da aka ce mace tana zaune da mijinta, duk lokacin da suka sami saɓani, sai ta ruga ta gaya mahaifanta, musamman yanzu da yake da akwai waya. Akwai iyayen da musamman mata da ko da yaushe suna buga waya su ji yaya kuke zaune a gida, to yaya mai gidan, to wallahi gashi nan dai ana zaune dai zaman haƙuri, to jiya kuma ya aka yi, to wallahi jiyan ma dai kin yana ana nan dai yanda ake. Washe gari da safe ta buga waya, ya fita ne yanzu nan ya fita. Ai komai taki da ake takuru taku tana buga waya ta ji me ake ciki. Ita kuma idan ya zama wawuya ce, duk abin da duk sabanin da suke da mijinta kuma tana kwashe tana gayawa babata. Wataƙil lokacin da take buga mata waya yanzu nan suka gama saɓani da ubanta, da ita da uwarta da babanta, ba ma'aurata ba ne su, ba ma'aurata ba ne su, ba za su samu saɓani ba. To sun samu saɓani sun warware ya fita, ke kuma an bugu ana gaya kina ta faɗin cewa ai an yi kaza, ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To wannan ba daidai ba ne. Ke da kike gidan mijinki, da ke da mijinki kuna samun saɓani, ku warware matsalan ku tsakaninku da shi. Ba ruwan mahaifiyanki, mahaifanki sai kin kira mahaifanki kin ce musu ai an yi kaza, ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ke gobe in ya dadada miki kin manta da wannan abin, sai ku zama kamar ba a taba samun wani saɓani tsakanin ke da shi ba. Su kuma tana nan tana jin cewa ko ma ta tambaye kin ce a lafiya lau, ce to irin da ya lafiyar taku kenan. Tana jin cewa ɓoye mata kika yi saboda kin buɗa mata, kin mata shimfiɗa cewa ba zaman lafiya kuke ba, yana cutar da ke, yana miki kaza, yana miki kaza, yana miki kaza. So koran da baki gaya mata ba, tana ganin cewa kawai baki gaya mata ba ne, amma akwai wannan cutarwar, akwai wannan rashin jin daɗin, rashin jituwar a tsakanin.
To in ya zama abu ya ci turan da wato ainihin iyaye ko ma'aurata ba su iya warware matsalansu tsakaninsu, wato su a tsakaninsu ba, ko me kuke yi, ko me ma'aurata suke, za su iya su warware matsalansu tsakaninsu, shi da matarsa. Ai ita tafi kowa saninsa, shi kuma shi yafi kowa saninta. Shi ya san me yayi take so, ita ma ita ta san me yake so, me baya so, me ba ta so. To an ka san waɗannan abubuwan, ai za a warware matsala cikin sauƙi. To in duk wannan bai yiwu ba, gashi an yi wa'azi, gashi an yi kaza, duk abu bai yiwu ba, shine Allah ta'ala ya ce to sai a kirawo masu hukunci, a samo daga cikin wato ahlihi daga ɓangarensa, a samo kuma wato ainihin daga ɓangarenta. To a nan akwai ta ma wata matsala na cewa kun ga da Allah ta'ala yi maganan su warware, miji da mata yake magana, fa'izuhunna wajur, duk wanda tsakanin wa da waye? Miji da mata ne. To da ya kamata bayan miji da mata, mu a tsarinmu, bayan miji da mata ba su sami fahimtar juna ba, su waye next da za su shigo cikin maganar? Ha? Iyaye. A yanda muke yi. Amma a nan ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne. Me yasa Ubangiji ta'ala a nan ya tsallake iyaye? Saboda iyaye wani lokacin suna da za su iya shigar da san kai. San kai. Iyayen mace su ga cewa wace mai gaskiya? ‘Yarsu. Iyayen miji su ga waye mai gaskiya? Ɗansu. To ina za a samu fahimta? Kowa yana ganin nasa ne mai gaskiya. Shi yasa Ubangiji ta'ala sai tsallake maganin iyayen, saboda yana da wahala iyayen su zo su zauna suna ji ana cewa kai ɗanku yayi kaza, yayi kaza, yana kaza, baya kaza, baya bata abinci, baya, sai kai mu faɗan mu fa ba kai yake ba. Ni ma sau nawa na zuwa na ganin ba abinci a shara. Ya za a yi a dinga masa kaza? Ya za a yi duk abin da yake ba, duk abin da yake mata ba ta gani? Ko ita idan suna ana magana ce gashi abin da take masa, tana yi masa kaza, tana yi masa kaza, tana yi masa kaza, tana yi masa, a ce ha haba, yarinyar nan fa mu ba mu santa ma, mu da ta zauna a gida ba ta yin ƙarya. To kai mahaifinta in tana yin ƙarya ma za ta yi maka ƙarya ne, ko za ka san tana yin ƙarya? Abubuwa nawa 'ya'ya suke baka san suna yi ba. Yanzu da yanda rayuwa ta zama, muna zaune da 'ya'yanmu shekara 4 ne ko 5 zuwa 6 ko suke hannunmu, cikakkun zama a hannunmu. Daga shekara 6 shikenan sun shiga duniya ba. An kai su nursery, suna primary, sun tafi secondary school, sun tafi university. Duk waɗannan mutane suke zuwa su haɗu da su daban-daban, wanda in ba Allah ya kiyaye ba da tsayawa da jajircewa, duk ginin da ka yi a waɗannan tsakankanin sai a ruguza su baka sani ba. Kana nan kana ganin cewa ga irin tarbiyyar da kai wa ƴarka, ga irin kaza da kai mata, ga kaza da kai mata, ga kaza da kai mata. Saboda haka ba yanda za a yi ta zama ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Bayan kuma ba ko da yaushe a jakarka take, kana tafiya da ita, ka je kasuwa da ita, ka je office da ita, kana yi mata tarbiyya, kana ka san duk zuwa da dawowanta ba. A'a, tana makaranta, ta je secondary school, tana da kawaye, ta tafi gaba da secondary, tana da kawaye, baka san su kuma irin ginin da suke a cikin zuciyarta ba. Wani malami a wata makaranta, ɗaya daga cikin makarantu a garin nan, abin nan, makarantun gaba da secondary, ya ce ya ji wasu mata haka nan sun yi gungu kawaye suna hira, shi kuma ya zuciya. Abin da ya ɗau hankalinsa shine yanda ya ji ana ta cewa ai shashasha ce, ai wallahi wance lusara ce, wallahi banza ce wannan. To shine abin da ya ji haka sai ɗan yi sassarfa, ya ɗan yi birki, ya ji wai me wannan matar take yi ta cancanci waɗannan siffofin da ake ta faɗa, banza ce, lusara ce, shashasha ce, bata san ciwon kanta ba. A cikin magana abin da ya ji shine cewa wai fa wani lokacin ma in ta yi masa laifi ya zo ta durkusa tana ba shi haƙuri. Shine banzancin, shine lusarancin. To yanzu wata tana tsaye a wurin, misali, ba ma da ita ake zance ba, ita dai tana tsaye.
Sai ta ji ita kuma misali tana ba mijinta haƙuri ta masa laifi, ashe bata san lusaranci ba ne wannan, bata san banzanci ba ne ta yo mijinta laifi ta bashi haƙuri. Sai ta ce Allah ya kiyaye ma ni ba a sani ba, da an sani ni ba ina ba mijina haƙuri, da ni ba haka zan sha zagin nan. Saboda haka sai ta me, gobe in ta je ta masa laifi sai ta bashi haƙuri. Kuma makaranta ce fa da aka kai ta ta yi karatu, ba aji aka koya mata ba, ba malamin ta ya koya mata ba. Amma ƙawayenta ba ce mata musu suka yi mata kuma karki ba wa mijinki haƙuri ba, ba haka suka ce mata ba, wanda ya gaya mata haka. Amma an yi maganar da za ta gina mata wani abu a zuciyarta, an yi maganar da za ta canja mata tarbiyyanta. Saboda haka bayan da za ka yi idan an kawo ƙaran yanka ko ana tattauna matsalan yanka, ka ringa yanke mata hukunci akan yadda kai ka santa ko irin tarbiyyar da ka bata. Alhamdulillah, yana iya yiwa kana da ƙoƙari, kana da son tarbiyyan addinin musulunci, kana da dukka bata wannan tarbiyya. To yanzu tarbiyya kai kaɗai ne kake bata da tarbiyya? Kana bata tarbiyya, makaranta tana bata tarbiyya, ƙawayenta suna bata tarbiyya, social media suna bata tarbiyya, gidajen rediyo suna bata tarbiyya. Ba ga shi nan ba shirye-shirye nan a gidajen rediyo da gidajen talabishin ba, mata a yau. Wasu mata da yawancinsu sun kasa zama aure, sun kasa su zauna su a gidajen mazajensu, su kuma za su zo su gaya matan da suke gidajen mazaje wai ga yadda za ku zauna a gidan aure. To kura tana maganin zawo. Ko kuma a ce ga wani shiri a gidan rediyo, wai kowace mace tana zuwa tana faɗin ga irin ita halin da ta shiga a gidan mijinta, ga abu kaza, ga abu kaza. To wace ba ta da fitinoni da na rayuwa? Idan baki haƙura da fitinan gidan mijinki ba, za ki zo ki haƙura da ta dole da fitinan gidan mahaifinki. Gidan mahaifinki ba fitintunan da za su fuskance ki. Wasu da yawa idan suka fito daga gidan mazajen da suka dawo gidan da mahaifiyar ta ma za su fara rigima, saboda watakil tana daga cikin wadda ta ba da gudunmawa ta kashe mata auren. Ba za ta gane cewa ashe aure daraja ne, mutunci ne, ɗaukaka ne ba, sai ta bar auren ta zo kusa da uwan ta zauna. To sai ta gane cewa ashe da tana cikin mutuntawa, ashe da in ta fita ba ana cewa ina kike baki dawo ba, ya aka yi kaza. In tana da wani abu da akwai wanda za ta gayawa, akwai wanda za ta yi sharing damuwanta ko farin cikinta, ko yanzu duk babu. To sai ta fara tunanin to me janyo wannan kuma, waye sababa mata, wance ce. Shikenan sai ta fara kuma jin takaicin cewa ga abin da wance ta abin. To shi sa saboda watakil in an zo iyaye da a iya ba za a yi samun fahimtar juna ba, saboda kowa ba zai yadda ya zama an ɗora wa nasa laifi ba. Iyayen mace za su ce ai su ga 'yarsu tsarkakakkiyan ya ce, watakil sunanta Maryam ma, Maryam al-Batul ce, al-Azara. A ce kuma su kuma iyayen namiji ce su kuma ai sunan ga sunan ga ɗansu shi ma ga yanda yake, shi kuma sunansa Abubakar Siddiq. To sai a ce kaga samun fahimtar juna yana da wahala. To shi sa sai mu gani hikima nan Ubangiji ta'ala ce in ba su daidaita kansu ba to a samu wasu. Kaga an samu hakaman min ahlihi zai tsaya yayi hukunci ne da gaskiya da abin da yayi bincike ya tabbatar. Hakaman min ahliha shi ma zai tsaya yayi bincike ne ya tsaya akan gaskiya ya tabbatar da abin da yake shine na gaskiya. Shi sa abin da hikiman da yasa Ubangiji madaukakin sarki bai ce to su iyaye su zauna su tattauna su ga ya za a yi, ya za a samar da kaza, ya za a samar da kaza, ya za a samar da kaza, sai ce a samu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan, in suna son gyara. Baraka gani balagar alqur'ani. Shi sa Allah ta'ala yake cewa fa'tu bi suratin min mithlihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Malaman tafsiri suka ce In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In yurida al-hakamani islahan yuwaffiqillahu bainal hakamaini din. Ɗaya. In su hakamani din sun yi nufin gyara a zuciyarsu tsakaninsu da Allah, Allah zai daidaita tsakaninsu da wannan hakaman min ahli da hakaman min ahliya su sami matsaya. In yurida islahan, idan hakamani suka yi nufin gyara, yuwaffiqillahu bainaz zawjayn, sai Allah ya daidaita tsakanin azzaujaini din. In yurida islahan, aka ce azzaujaini din inda gaske suke yi suna son a samu ci gaban auratayyansu, yuwaffiqillahu bainahuma, wancan hakamani din in sun zo sun zauna, Allah zai daidaita tsakanin su ma'aurata din. Na uku. Na huɗu, in yurida islahan, idan wato su ma'auratan su biyu yurida islahan suka yi nufin gyara, suka kyautata zuciyarsu, yuwaffiqillahu bainahuma, su zawjaini din. Fassara huɗu malamai suka ce kuma duk yahtamil, duk gaba ɗaya wannan in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma yana iya hakamani yuwaffiqillahu bainahum bainal hakamain. In yurida islahan hakamani yuwaffiqillahu bainaz zawjayn. In yurida islahan az-zawjayn yuwaffiqillahu bainaz zawjayn. In yurida islahan az-zawjani yuwaffiqillahu bainal hakamain. Fassara huɗu da jumla guda ɗaya. In banda Alqur'ani na zaka sami haka. Shine Allah ta'ala ya ce in dai suka kyautata niyyarsu, ya zama hakamai ne ɗin nan, abin da yurida islahan su ne su zo ba su da wani kunci ko wani son zuciya ko wani ɓacin rai dangane da wani ɓangare, mana su zo da zuciyarsu a wanke a buɗe, cewa me suke nema? Islah, yuridanil islah, da gaske neman mafita suke, da gaske neman gyara ake. Saboda haka wannan za su sami taufiƙin Ubangiji maɗaukakin sarki, yuwaffiqillahu bainahuma, Ubangiji ta'ala zai daidaita wannan al'amarin. Duk abin da bawa yake yi, ai yana yi ne akhdhu bil asbabi ne, riko da sababi ne, amma yin asalin abin wa yake? Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. To kai sabab ne kake, in Allah ya ga dama yayi nufi sai ya tabbatar da wannan abin. So ko da za ku zo gyaran da tabbatar da gyaran da a wajen Allah madaukakin sarki yake. To wannan kuma abin da yake cikin zuciyanku ko masu gyaran, ba abin da yake cikin zuciyanku ko ma'auratan, yana da tasiri dangane da yadda za a sami gyara, yadda za a sami warwarewar wannan matsala din. Domin Allah ta'ala ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, idan dai suna nufin gyara, suna nufin nagarta, suna nufin a sami maslaha, to Allah ta'ala zai kawo tawfiki a cikin al'amari din. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki, aliman masani ne, khabiran kuma gwani, gwani na duk abin da zai yi. Zaka gani ga maganar sa nan mun ga gwaninta a ciki, ga hukunce hukuncen sa nan mun ga gwaninta a ciki. Dan to lallai Allah madaukakin sarki aliman, wato ainihin masani ne, kuma khabiran gwani ne, kuma mai ba da labari, gwani ne, yana ba kuma bayansa labarin yadda al'amura suke da yadda suke kasancewa. Na.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
To, Ubangiji madaukakin sarki ya shiga wata gaban magana din, amma wannan gaba din tana da alaka ta kud da kud da gaban da aka gama magana a kanta. Kuma magana ne ake na zamantakewan ma'aurata, sai kuma Allah ta'ala ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah madaukakin sarki kada ku hada shi da komai a wajen bauta. Me alakan wannan bayanin da ya gabata da wannan da aka shiga ciki shine su kansu ma'aurata yana daga cikin sirrin zaman lafiyansu da samun kwanciyar hankalinsu da nutsuwa a auratayyansu ya zamana sun mai da auren bautar Allah. Domin rayuwar musulmi duk gaba ɗayanta tsarin shine ta zama bauta Allah ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu. Abinda aka umarci da shi kenan cewa na zama duk rayuwata, duk kaiwa da kawowa ta zama ibada ne. Saboda haka kaga ba za a togace aure ba, shi ma auren ya zama ibada ne. To in ibada ce, na farko duk ibadar da za ka yi ta san tana da nauyi. Ba kowace ibada ce za ka zo ka yi ta yadda kake son ranka ba, a ce ka ci nama ibada ne, ka ci kifi ibada, sai abin da kake so duk ibada. A'a, akwai za a ce yanzu ka tashi kai alola, kuma ana mukumukun sanyi, wataƙila kuma ba ruwan ɗumi da za ka yi alola. Kana zo kana ibada, kana sallah, kana abubuwa na ibada, dole sai ka wato ainihin tuka jikinka, ka daure kuma zuciyanka sai ka yi ibada. Ba dole ba ne ya zama duk ibadan da kake kana yin ta cikin yanda kake so, cikin nishadi. To shi ma aure din kuma ibada ne. Saboda haka ya kamata ya zama an kalle shi a matsayin ibada, ba maganan kawai jin daɗi ba ne da more rayuwa. Akwai wannan a cikinsa kuma ibada ne. Saboda haka dole ne zai zama wata fuskar an sami wani turjiya, an sami kai ja'in ja, an sami kace na ci. To Allah ta'ala ce ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku hada shi da komai wajen bauta, kar ku hada shi da komai wajen abin da yake haƙƙinsa ne. Duk abin da yake haƙƙi na Allah ne, yanzu muna bawa Allah madaukakin sarki shi shi kadai. Abin da yake haƙƙi ne na manzanni, a bawa manzanni. Abin da yake haƙƙi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haƙƙinsa. Ba girmama Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama idan ka ɗauko wani haƙƙi na Ubangiji ka bashi. Dan da ina nan shine farkon wanda zai fara faɗa da kai. Dan akwai waɗanda suka yi irin wannan ɗin, su ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wa ya alamu ma fil gadi, ya san abin da zai faru gobe, ce kanki sake faɗa wata jariya da ta yi waƙa. Saboda wannan haƙƙi ne nawa? Haƙƙi ne na Allah. To wannan shine tauhidi. Abin da yake haƙƙi na Allah a ba wa Ubangiji madaukakin sarki, abin da yake haƙƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙƙinsa. Akwai wani abin da za a gani a sifar a danganta shi ga Allah madaukakin sarki, a danganta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a danganta shi ma da sauran mutane. Kowanne nasa irin nasa daban ne. Akwai wanda yake an danganta shi da Allah madaukakin sarki, kai da kake magana da kai da kake ji, in an ce taimakon Ubangiji, ina neman taimakon Allah, ka sani abin da wannan yake nufi. In ka ce kuma ina neman taimakonka, an san kuma taimakon da ake nufi. Kai ma kana da a matsayinka akwai matsayin taimakon da zaka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abin da zai wa al'ummansa, ko ba za a zo ranar alkiyama ba, za a ce a tafi wajen Annabi Ibrahim, ya ce ina annabi ta kai wajen Annabi Musa, ya ce na kashe wani Qibti. Wajen Annabi Isa, ya ce ai gwara kowa ma, ni da aka ce min dan Allah ne, abin da Allah baya so. A dunguma a tafi wajen wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ce ya Rasulullah, kai ne Allah ya ce maka kaza, ya ce maka kaza, ya ce maka kaza, ya ce maka kaza. Ga abin da Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba irin yau. Ka je ka nemo mana ceto wajen Ubangiji.
Bala'in da ake ciki, saboda wasu ba su san zafin wuta ba, ba su san azabar wuta ba, su gani suke yi da bala'in da ake ciki a wannan lokacin gwara ma a yi musu hukunci a cin wutan, saboda ba san wutan ba. Amma dai don ka gane irin musibar da ake ciki a lokacin, domin Ubangiji ta'ala ma bai yi wa mutane ba magana ba, an san ma ina aka dosa ba. In aka je aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana, sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne zan iya yin wannan, ni ne. Duk annabawa sun ce ba za su iya, amma ya ce shi zai me, shi zai iya wannan. Ya je yi sujjada gaban Allah, ya nemi ceta al'umma, a bashi ceto ɗin, ya zo ya shigar da a cikin al'ummarsa mutum 70,000 ba hisabi ma, ba za a yi musu hisabi ba, wannan direct entry aljanna kai tsaye, aljanna kai tsaye. To yanzu waɗannan sun samu taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi ya sa mu a cikin taimakon sa ɗin nan, 70,000 ɗin nan direct entry ka wuce, domin man nuqisha udhiba. In dai aka zo aka ce za a yi wa mutum baro baro, za a yi, ai kaga kenan babban abu shine Allah ya maka wannan a ci ka wuce ko. To shine kowane Allah yana da al'amuransa, manzo Allah sallallahu alaihi yana da nasa, sauran mutane suna da nasu. Adalci shine komai ka saka shi a inda yake. Annabi sallallahu Allah ta'ala ka bashi abin da yake nasa ne, haƙoƙinsa ka bashi abubuwan da yake a sifofi. Akwai sifofin Ubangiji ba da yin sarki ba, sifofin Allah ne kuma sunayen mutane ne. A cikin suna Allah ba akwai Al-Aliyu ba, ga Ali bin Abi Talib kuma suna Allah ne kuma sunan mutum ne. Wancan suna ne na Allah daban, na Allah ne. Wannan kuma suna ne nawa? Na Ali bin Abi Talib ne, daban ne. Allah ta'ala shine Ra'ufu, shine Rahim. Annabi Allah ta da kansa kuma ya ce bil mu'minina fa in tawallaw fa qul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Fa in tawallaw bil mu'minina laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufun rahim. Yanzu ra'afa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin ta Allah ce? Rahma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin ta Allah ce? Ba irin ta Allah bace. Kowanne tasa da ko kai a mutane nan in aka zo da bature yayi kere-kere, ba yayi jirgin sama ba, yayi mota, yayi mashin, ga daidaita sahu ko? To yanzu da mota da mashin da jirgin sama duk suna da batira da ake sa musu a kunna su. Ka taba ganin batirin jirgin sama? Baka taba ganin inda yake ba. Amma yanzu kai a kwakwalwanka ka za ka ɗauka cewa batirin jirgin sama irin batirin a daidaita sahu ne wanda za ka iya ɗaukar sa ka sa shi a aljihu ko? To wannan bature ne fa yi wannan halitta din, amma kai da kanka ka san wancan daban, aikin da yake daban, gagarar da wancan yake yi wannan bata bai ma kama hanyar ta. In wannan ya tashi ya tafiya awa ɗaya, wannan sai shekara nawa yana wannan tafiyar bai je inda ya je ba ko? To shi yanzu abun waɗancan, abun wancan da abun wannan zaka hada shi? Ba za ka hada shi, za ka hada shi. Saboda haka ba kada mutum ya saka kansa cikin fitintunu da suke zuwa. Akwai wani da ya rubuta tambaya dangane da wata magana da ta kama da wannan. A ƙa'ida ma ba zan ma karanta masa tambayar ba, saboda in bai sani ba, manhajin wannan makaranta shine ba ta shiga cikin wata rikita-rikita da ta shigo cikin mutane. Da a ce Allah ya ji kan malam cewa ya shiga waɗannan abubuwan, da yanzu a Abu Dawuda ake, da yanzu ba a wuce Abu Dawuda ba. Ballantana ce an yi kutubu sitta, an zo an yi sunan Darimi, an zo an yi Muwatta Malik, an shiga sharh sunna. Saboda shaidan da yake zuwa ya kawo wani abu, kowa ya aje abin da yake karanta a zuwa ya ta bugawa, a bar asalin abin da ya kamata a koya mutane ko abin da ake kai, hanyar da kake kai ka wani ya zo ya yi maka dabara ko shaidan ya yi amfani da shi ya saukar da kai daga kan hanyar, ka tafi can wani waje kololuwa, sai ka daɗe kana tafiya ma ka ce ma bar ma in koma kan inda nake. To kaga wani abin ko da gaskiya ne, Yanda za ka faɗe shi shine inda matsalar ba gaskiya ba ce ba. Laraba suna cewa akwai kalimatu haqqin urida biha al-batil, akwai kalimatu batilin yuradu biha al-haqq. Za a zo da wata gaskiya ce abin, amma hanyar da aka bi aka ajiye ta ba daidai ba ne ba. Idan gyara kake so, barnar da za ka yi ta ninka gyaran da za ka yi. Saboda ka uslubi da bayani da hikima wajen isar da saƙo da bayani, wannan umarni ne na Ubangiji madaukakin sarki. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Bai daga cikin da'awa, bai daga cikin kiran mutane ɗora su akan sunna ko tauhidi ko menene, zagin abin da suke girmamawa. Ko gumaka Allah ya hana zage su. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar mutane suna bautar gumaka ka zo ka ringa tsine gumakan su, sai ce su muke girmamawa muke bautatawa. To kai shi wannan kuma me yake girmamawa, me yake bautatawa? Sai a ce kaza da kaza da kaza, su ma yaji ta dura wannan asha. Yanzu abin bautarka da wanda kake girmama, girma ka janyo musu ko wulakanci? Wulakanta su kai. Saboda ba wai akwai mutanen malamai da yawa sun san wasu abubuwan ba a, amma ko dai lokacin faɗansu ko kuma yanayin da za su faɗe su, sun faɗe su ma tuni an wuce wurin. Me yasa baka ji an yi tunziri lokacin da suka faɗe su ba? Saboda sun faɗe su cikin hikima. Abubuwa da mutane da yawa suke faɗa a ita tashin hankali, wallahi malamanmu da yawa sun faɗi wannan abin an wuce, ba wanda ya ji cewa an zo da wani sabuwar magana. Saboda me? Saboda hikiman da aka yi wajen isar da saƙo ɗin. An ce wani sarki ya yi mafarki, haƙoransa suna zarewa suna faɗuwa ɗaya bayan ɗaya. Hankalinsa ya tashi da ya farka, ya ce da fada a tara masa masu, a kira masa ƙwararren mai fassarar mafarki. Aka je aka nemo wani ƙwararre mai fassarar mafarki ya zo, ya ce masa kaji kaji mafarkin da na yi, mai fassarar mafarkin? Sai ce kai, wannan mafarki ba mai daɗi ba ne, ranka ya daɗe. Ce menene? Ice wani abu ne da ake nuna maka cewa ‘ya'yanka duk za su faɗi su mutu, yadda haƙoranka yake faɗuwa yake zarewa yake faɗuwa ɗin haka ‘ya'yanka za su ringa faɗuwa suna mutuwa. Sarki ya fushi, shi abin da kake mun fata kenan. Ya ce kai, wannan aje a kulle shi, bai ma iya fassarar mafarki ba. Aka kama mai fassarar mafarki, kuma ka san sofa da sarki wani lokaci in an ce ku tsaya nan sun wuce, ba za su je su kulle shi kawai haka ba. Aka je aka kulle shi. Abin nan bai kwanta masa a rai ba, yana dai son ya sami fassarar wannan mafarkin. Sai sa aka sake samo masa wani, ya ce aje dai a samo masa wani. Aka je aka samo masa wani mai fassarar mafarki, amma shi wannan mai hikima ne. Ya ce mafarki ne haƙora na ɗaya bayan ɗaya suna faɗuwa, duk sai da suka faɗi, baki na zama ba haƙora. Sai mai fassarar mafarki da ya ce a wannan ai abin alkhairi ne. Ce alkhairi ne? Ya ce alkhairi ne ranka ya daɗe, ai alama ce da take nuna cewa za ka yi tsawon rai, za ka daɗe a kan kujerar mulkinka, saboda daɗewar da za ka yi ma 'ya'yan da ka haifa sai sun mutu sun baka a kan kujerar mulkinka. Sai sarki da dariya ya ce to masha Allah, masha Allah, a je a sallame shi. Me bambancin maganan wancan da wannan? Usulubi, usulubin yadda isar da saƙon. Shi wancan ya yi gatse-gatse, sai aka yi masa gatse-gatse. Shi wannan ya bi cikin hikima ya isar daga so abin da ake shine ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Duk gaskiyar abin da kake so ka faɗa, duk gaskiyarsa, idan baka bi ta hanyar gaskiya din ba ko ta hanyar hikiman da zaka isar da shi, wanda kake so ka isar din ba zai fahimta ba, ba zai fahimci abin da kake so ka faɗa ba, saboda baka bi hanyar da zai fahimta ba, baka bi abin da zai iya ganewa ba. Amma in ka bi hanyar da zai gane, sai ka isar da sakonnin ba tare da an ji kanku ba. Wa bil walidaini ihsana, Ubangiji ta ce su kuma iyaye a kyautata musu. Wannan an ta maganan kyautata iyaye, abin da kawai za a yi magana a kai a nan shine mu kula duk inda Allah Maɗaukakin sarki yake maganan kyautatawa na iyaye, Yana maganin iyaye guda biyu ne, wa bil walidaini ihsana. Uwa da uba suka cancanci a kyautata musu. Saboda haka ba daidai ba ne ka makale a ɓangaren mahaifinka kai ta kyautata musu gabar mahaifiyanka. Haka nan ba daidai ba ne ka makale a ɓangaren mahaifiyanka, wata kilma ta yi ta amfani da kai wajen cizguna wa mahaifinka. Wannan ba daidai ba ne. Yanda Allah ya ce ka kyautata mata, haka Allah ya ce ka kyautata masa. Gaskiya ne, wani lokacin mutum yana buƙatar siyasa wurin mu'amala da iyayensa, musamman waɗanda suka yi shekaru. Yadda zai mu'amala da mahaifiyansa, ya kyautata mata, ya nuna mata cewa in ba ita ba wani, in kaza da kaza. In ya zo wajen mahaifinsa kuma ya kyautata masa, ya ce ka san wasu abubuwan, ka san yadda rigimar mata take. Haka wani yana ta rigima da mahaifinsa kaza kaza kaza. Wani lokaci da ya je fara wannan siyasan, ya ce ranka ya daɗe, ka san sun wa rigimar mata. Ya ce ashe ka fara gane rigimar mata. Ya ce insha Allah na fara gane rigimar mata. To kage sai zauna lafiya da shi, ya san koda ya ga yayi wani abu, yana yin wani abu, yana yi ne dan ya rarrashe ta saboda rigimar mata. Ita kuma tana ganin gashi nan yana yi mata, yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza. So haka abin da ya kamata. Amma ba daidai ba ne ko da akwai wani rashin jituwa a tsakanin mahaifanka, to ba ruwanka kai. In dai ba za ka iya kawo sulhu da zaman lafiya ka rarrashe su ba, to ba ka da ikon ka shiga ɓangare ɗaya ka ja tunga a haɗa kai da kai a yaƙi ɗaya. Wannan bai halatta ba. Allah ta'ala cewa wa bil walidaini ihsana. Uwa da aka yi maganan cewa da wani ya tambaya man ahaqqun nasi bi husni suhbati ya rasulullah, ya ce ummuka, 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 thumma abaka. Abinda ake nufi da wannan, wannan baya nufin cewa uwa ce kawai zaka kyautata banda uba. Abinda ake nufi shine ko kai yanzu ko ba wannan hadisin da ɗauka baka ji wannan hadisin ba, sai ka zo da ruwa na shan mutum ɗaya, sai ka tarar cewa da mahaifinka da mahaifiyanka kowa yana jin ƙishirwa da yake buƙatan a bashi ruwa. Kowa kuma ya kai, ba wanda za a ce wannan ya fi ji barin ba wannan na samu, kowa ya kai matuƙa wajen buƙatar ruwa ɗin. Yanzu wa za ka bawa? Baka san wancan hadisin ba. A hankalinka in kai amfani da shi, wa za ka bawa wannan ruwa? Ka ruga a guje ka sake nemo wani. Wa za ka ba? Uwa. Saboda ai matsayinsu ɗaya, ba wani ya fi wani abin da. Me yasa? Saboda ita tana da rauni, tana da rauni. Yanzu in ka tafi ko aka ce bari je samu wani, ta iya yiwa ita ta nakasa saboda wannan kishirwan. Shi kuma jiyan na aka ta magana akan yanda halittar ɗa namiji take, an yi ta ne yadda za ta juri wahala da sauransu. Saboda haka za ka iya hankalinka zai ce bari in bara ba wannan, ita ce uwa, ita ce take da buƙata, ita ce take da rauni, ita ce kaza, take kaza, shi kuma ruga in samu wanda zan zo in bashi. Abin da ake nufi kenan. Ba ana nufin cewa idan da zaka samu sai ka je ka kai wa uwa sau uku sannan ka zo ka kawo uba sau ɗaya, ba haka ake nufi. Ta ita ce take cancanta saboda rauninta da kuma cewa kai ɗin ita ɗin a wuyanka ma take. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ce ba iya miji da mata ba ne. Ar-rijalu mazaje qawwamuna 'ala an-nisa akan matansu. Ar-rijalu ƴaƴaye qawwamuna 'ala an-nisa akan iyayensu mata. Saboda ka kaga bayan mahaifiya kai qawwam ne 'alaiha. Irin nauyin da yake kan wuyan mahaifinka nata kai yana nan yanzu ya dawo ma kanka watakil saboda mahaifin ya kai wani lokaci da ba zai iya yin wani abu. Saboda haka iyaye duk gaba ɗaya sun cancanci kyautatawa, kuma kowannensu yana da wannan haƙƙi ɗin. Ba daidai ba ne ka wofantar da haƙƙin ɓangare don kyautatawa ɗaya ɓangaren, ko kuma ka haɗa kai da ɗaya ɓangaren a musgunawa ɗaya ɓangare ne. Duk kyautatawar da kai wa mahaifiyarka, wallahi tallahi idan ka munana mahaifinka sai Allah ya kama ka da wannan munanawa. Kar ka taɓa zaton cewa ai mahaifiyata ai tana shi ma albarka, ai tana kaza tana kaza, dama tana yi maka wannan abin ne saboda ma ka haɗa kai da ita ka cizgunawa mahaifinka. To wannan in kana tunanin wannan haƙƙi ne ka sauke a ɓangaren mahaifinka, wancan ma haƙƙi ne. Wannan haƙƙin nata waye ɗora maka? Allah ne. To haƙƙin mahaifi kuma waye ɗora maka? Ai shi ma ba shi ne ya ce ka kyautata min ba, Allah ne ya ce ka kyautata masa. Saboda haka dole ne sai mutum ya yi taka tsantsan. Akan sami wani lokuta da zai zama abin ya zama mai wahala ƙwarai da gaske, musamman idan aka samu cewa akwai rashin jituwa tsakanin mahaifi da mahaifiya.
To a irin wannan, in ɗa ya sami kansa irin wannan yanayi, yana buƙatar ya amfani da tsanaki da siyasa da hikima wurin kyautata mahaifinsa da kyautata mahaifinsa. Su kuma iyaye su ji tsoron Allah. Idan akwai rashin jituwa tsakaninku, to ya zama tsakaninku ne, ku daina ƙoƙarin shigar da 'ya'ya. Ke ki amfani da 'ya'ya wajen musguna uba, ko uba ya amfani da 'ya'ya wajen musguna uwa, wannan bai kamata ba, bai halatta ba. Ku dai tsakaninku, abin da yake tsakaninku ku je ku yi abin da ya kamata ku sulhunta ba. Idan bai sulhuntu ba shikenan, waɗannan 'ya'yanku ne, kowa yana da haƙƙi a kansu, kowa suna da haƙƙi a kansa. Su kuma 'ya'ya su yi ƙoƙari su ba wa kowa haƙƙinsu a matsayinsu na mahaifinsu ko a matsayinsa na mahaifiyarsu. Wa bidhil qurba, da makusanta, su ne shine da aya abin da suran abin da ta buɗe kenan ko cewa mutane gaba ɗaya ai min nafsin wahida, saboda ka su duk gaba ɗaya kowa yana da kusanci da kowa. Wal yatama, da marayu wanda su ma an yi maganar su a baya, wal masakin, da waɗanda suke mabukata, waɗanda suke mabukata ka kyautata musu. Kowa kyautatawansa ta bambanta da kyautatawan can, kyautatawan iyaye da kyautatawan makusanta da kyautatawan marayu da kyautatawan mabukata, kowa da irin kyautatawan da za ka yi masa, kuma ya danganta da kai irin daman da kake da ita. Akwai wanda kyautata da za ka yi masa ma kalimatun tayyiba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata mutane ko walau bi kalimatin tayyiba, ko da da faɗa musu kyakkyawan wato ainihin kalma ne, kyakkyawan daddaɗar kalma da zaka faɗa wa mutum. Wal jari dhil qurba, da makoci na kusa, ko jari dhil qurba ko makoci na jini, duk yana ɗauka, wanda yake kuna makocinka ne kuma kuna da alaka da shi, ko kuma makocin da yake na kusa, makocin kusa yana da haƙƙi fiye da makocin da yake na nesa. Wal jaril junubi, da kuma makoci wanda yake wato na nesa, na makocin kusa da wanda yake na nesa. Dan junub wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, ka nesanta ni da ƴaƴana kada mu bauta gumaka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya addu'a ko. So jarul junubi shine makocin da yake wato ainihin na nesa. Wa sahibi bil jamb, da makoci na abin da wucin gadi, makocin da za ku dan zauna ko da a mota ne ko a waje ko a masallaci ne ma wajen jin karatu. Yan Allah ta'ala ce ka kyautata masa. Wa bil jari bil jambi ɗin nan shi ma yana buƙatar ihsani. In ka miƙe kafanka ka lura cewa shi ma ya dan gaji, ya kamata ka dan janye yanda zaka bashi dama shi ma ya miƙe kafansa. Kar ka je ka zauna ka miƙe, ka mimmiƙe, ka babbake gurin da ka takura wa jaribil jambi. In a mota ne kuka zauna, kar kai abin da zaka matsa masa, kai abin da zaka kyautata masa. In wani in zaman ne, ka dan gyara zaman da shi ma zai ji daɗi. Kar ka babbake yanda zaka matse kowa. Jaril wal jaribil jambi, ko da wato a wajen aiki ko a makaranta ko a ina ne, in dai kuka haɗu da mutum yana ya cancanci kyautatawarka, Allah ya maka umarni cewa ka kyautata masa. Wa ibn sabil, da dan tafarki wanda yake kan hanya, wa ma malakat aymanukum, da kuma abun da daman ku ta mallaka na bayi, ku yangi, da ma'aikatan da suke aiki ƙarƙashin ku, waɗanda suke aiki ƙarƙashin ku a gidaje, masu aiki, masu shara, masu wanke-wanke, a kyautata musu. Kasancewansu masu aiki ne fa ba baya nufin cewa makaskanta ne, ba a san darajar su a wajen Allah madaukakin sarki ba. Akwai waɗanda darajar su a wajen Allah ta kai in ka bata musu rai ba sai sun ce Allah ya isa, ko in sun ji bacin rai kadai sai Allah ya ɗau san musu fansa, saboda kusancin da suke da shi zuwa ga Allah. Kuma wannan kusanci din ba da abin duniya ne ko da duniya ne ake auna shi ba. Tana iya yiwa su a duniya ga matsayin su ma suna nan suna aiki a gidanka suna, amma baka san matsayin su a wajen Allah madaukakin sarki ba. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Mutum ne da zai rantse cewa yau sai an yi ruwa, da Allah dan ya kuɓutar da shi sai an yi ruwan nan, da sai Allah ya ruwa dan ya kuɓutar da shi daga wannan rantsuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da ya dinga kashedi wa al'ummarsa na ƙarshe shine as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da sallah da abin da kuma daman ku ta mallaka, abin da kuka mallaka na bayi, abin da kuka suke ƙarƙashin ku na ma'aikata, ko a wajen aiki ne, ko a ma'aikata ne, ko a kamfanin ka ne, Ko a ma'aikatan gwamnati ne amma kai ne shugabansu, to waɗanda suke ƙarƙashin ka duk gaba ɗaya, Ubangiji ta'ala ya yi maka umarni na ka kyautata musu. Duk abin da za ka iya na kyautatawa, abin da za ka iya miƙawa ne, abin da za ka iya faɗa ne, haƙƙinsu ne da za ka iya tsayawa tsayin daka ka kare, ka tabbatar da cewa haƙƙin nan nasu ya fito, kowa ya sami abin da yake na haƙƙinsa ne. Duk wannan yana cikin ihsan da za ka yi musu. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ubangiji madaukakin sarki baya san mutanen da suke masu jiji da kansu, suna jin cewa dokokin su sun fi ƙarfin bin dokan Allah madaukakin sarki. Eh, an ce ga yanda tsarin Allah madaukakin sarki yake, su ce su kuma suna da tsarin su, su suna da tsarin su. Allah ta'ala ya ce ga yanda za a yi, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ka ce kai ba za a yi haka ba, kai kai ne da yakka, kai kai za ka yi abin da ka ga dama, kai ne abin da kai. Allah ta'ala ya ce idan fatalliquna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullah, idan mata su an sake su kasu bi ta ɗakin su zauna su ci idda. Ke ki ce ai kina da gidan ubanki, ba za ki zauna a gidan tun da ya sake ki ba za ki zauna. Allah ne ya umarni. Wannan girman kai ne kike wa dokar Ubangiji. Allah ne ce ki zauna ɗakin ki ki gama iddanki, ba gazawa ba ne ba, ba nuna cewa ke baki da gida ba ne, a'a, dokar Allah ce. So kin bin dokar Allah wannan shine abin da mutum ya zama muktalan kenan. Wannan zai janyo wa mutum cewa Ubangiji ya zama baya son sa, fakhuran, mai yawan alfahari, jin cewa ai ni ne wani, ai mu yan gidan wani, mu ne ba kaza da kaza. Ubangiji ta'ala baya son irin waɗannan mutanen. Allah yana son waɗanda suke masu ƙanƙan da kai, masu nuna su ba su komai ba ne, gashi kuma kowa ne, gashi kuma komai ne, amma ba sa nuna cewa su ɗin waɗannan ne. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, irin mutanen da za ka gansu al'amarin su cike ike da rowa, duk yadda suke ɗabi'unsu da kai kawansu da mu'amalarsu da mutane rowa ce, rowa ta abin hannunsu, rowa ta alkhairin da yake tattare a zuciyarsu da bakunansu. Mana rowa ba tana tsayawa ba ne bukhul a nan kawai abin da za su ɗauko su bayar. A akwai mutanen da su alkhairi su faɗa alkhairi ma wallahi suna kyashi. Duk in ka ji muryar su, ka ji sautin su, sharri zaka ji daga ciki. Ba yanda za su buɗe baki ka ji alkhairi. Wani lokaci in ma aka yi sa'a suka yi subutan baki suka faɗi alkhairi, sai a ta mamaki, a ce ka ga wai alkhairi ya fito daga bakin wani. To kaga wannan sun zama ba alkhairin su faɗi abin da yake na alkhairi ma rowansu suke yi. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma abin da suke umartar mutane suke yi da su yi rowan su ma, su yi rowan abin hannunsu, su yi rowan abin da ɗin alkhairi. In mutum yayi wa mutane talaq, an talqa akhaka bi wajhin taliq, ka fuskanci dan uwanka ma da sakakken fuska, ai kai kake sakan musu fuska. Ka gani kenan, ya'muruna an-nasa bil bukhli, ai kai ne, ai kai kake yi musu kaza, ai kai kake ba da kaza, ai kai kake so. Ba ko ba sai kar ka bayar ba, suna nuna cewa wannan abin da kake na bayarwa din kamar shashanci ne kake, ko baka san kai me yake damun ka, baka san ciwon kanka ba, shi yasa kake ɗauka kake bayarwa, shi yasa kake kaza, shi yasa kake kaza. Shine ya'muruna an-nasa bil bukhli, suna umartar mutane, suna sanya su su yi rowan abin hannunsu, su yi rowan kuma alkhairan da za su iya yiwa ko su fito daga wajensu ko daga bakinsu ko daga zukatansu zuwa ga mutane. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suna ƙoƙarin su ɓoye duk abin da Allah ta'ala ya ba su daga falalansa. Su da kansu sun kasa su yi amfani da shi, sun kasa su ci abin da Allah ya ba su, sun kasa su amfana da shi, saboda suna boyewa kar mutane su ce suna da, har su zo su tambaye su ko kuma su yi tunanin cewa su ma su ba su. Sai zama su da kansu sun kasa su ci ko su amfana daga falalar da Allah ta'ala ya musu. Allah ta'ala ya ce wa atadna lil kafirina azaban muhina. Hakika Allah madaukakin sarki ya tanada wa kafirai azaba wacce take mai wulakantarwa. Azaban da za a yi musu ga azaba, ga tozartarwa, ga azaba, ga wulakantarwa, ga azaba, ga wofantarwa. Wannan shine irin nau'o'i ko sifofi da Ubangiji madaukakin sarki yake siffanta azabobinsa na lahira, ko da ya ce mai radadi ce, ko kuma ya ce mai wulakantarwa ce, ko kuma ya ce azaba ce mai girma. Kowace sifa da aka siffanta ɗaya daga cikin waɗannan azabobi din, wato sifa ce mai cin gashin kanta, wacce ko da iya wannan ne aka ban mutum, wato ya zama zai shiga cikin tashin hankali. Wannan abin kuma wani abu ne wanda yake kamata yawa mutum jaji. Allah ya kare mu daga dukkanin azaba Allah.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.